الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذب به والحق. قل لست عليكم بوكيل.
Na'am.
لكل نبأ مستقر. وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله.
صلى الله عليه وسلم.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
السلام.
A yau muna Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da shida ne ko?
نعم.
6 ga watan uku, biyar?
Biyar na.
5 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na tafsiri, muna cikin Suratul An'am, ɗaya daga cikin surori wanda suka sauka a Makka, wanda suke magana akan tauhidi da risala da kuma alba'afu, wato kaɗaita Allah da kuma manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma batun tashin alkiyama. Kuma mun ga misalai na ayoyi wanda suka yi ishara zuwa abubuwan da surar take tattaunawa a kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, mutanenka sun sarifanta bihi, ad-damiru yaudu ila al-Qur'an, sun sarifanta da Alqur'ani, wa huwa al-haqq, gashi kuma Alqur'ani gaskiya ne. Qul, ga ya musu ya Rasulullah alayka salatu wassalam, ka ce lastu alaikum bi wakil, ni wato ba wakili ne akan ku ba, balle in saka muku akan aikin da kuke yi. Dahir dai ni mai gargaɗi ne, lamarinku zuwa ga Allah ne. To wannan kamar yadda na faɗa, shi Imamu Jalaluddin Mahalli ya zaɓi, Imamu Jalaluddin Suyuɗi ko shine ya fasara sama.
Shi ne fassara.
Yau wato Imamu Jalaluddin Suyuɗi ya zaɓi wato Alƙur'ani a damir, ya ce waƙa zawa bihi, shi ya zaɓi Alƙur'ani, ya ce damirin yana koma zuwa Alƙur'ani ne, kuma abin da ya zaɓa ɗin shine aƙarabu, wato shi ya fi dacewa da shauran maganganun da aka yi. Akwai wanda suka ce ad-damir a'idun ilal azabi, damirin waƙa zama bihi din yana komawa kan azaba ne, tunda muka taho maganar ta ake kullau anna indi ma tasta'jinabi la qudiya al-amru bayni wa bainakum, ko har aka zo gun qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shiya'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din, unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahuna. To tunda maganar azaba ake, kuma a ka'ida ta Larabci ad-damir yaqudu ila aqrabi mazkur, lamiri yana koma zuwa mafi kusan abin da aka ambata. To wa kadzaba bihi ayil azab, wato mutanenka sun sarefanta da wannan azabar da ake faɗa cewa za a yi azaba, za a yi azaba, sun sarefanta da shi, ba su yarda da shi ba. Kaga wannan mutamali ne. Wasu kuma suka ce abdamir din yana komawa zuwa alhaqqu, gaskiya kenan. Wasu kuma suka ce yana komawa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan malam ya ce, Imam Sawi ya ce wa huwa ba'idun, amma wannan yayi nisa.
Saboda haka, amma dai na Alƙur'ani din shine yafi wato aqrabu kenan.
Na'am.
Yawwa, saboda haka wannan kuma kafin umarni da yaƙi da ya ce wal lastu alaikum bi wakil, to kafin a yi umarni ne da yaƙi. Amma matabbacin zance, ita ayar tana da tafsirai ƙwaya biyu. Tafsiri na farko, ayar tana nan mu kama ba a shafe ta ba, mu kama ba a shafe ta ba, dan an ce nan wa haza qabla al-amri bil qitali, to ta zama mansuka kenan bi ayatil qitali.
Na'am.
Wannan kafin ai umarni ne da yaƙi, to ayar ta zamo da ayoyin yaƙi suka zo, to an shafe ta kenan. To na farko mu kama ce tana nan tana yin aiki, ba a shafe ta ba. To in ta zama mu kama, me take nufi da kullastu alaikum bi wakil? Me yake nufi kenan? To sai zama abin da yake nufi lastu mujaziyan ala a'malikum fil akhirati. Ranar lahira ba ni ne zan saka muku ayyukanku ba, ranar lahira Allah ne mai saka muku. To wanda suka tafi na biyu kuma suka ce ayar an shafe ta, ma'ana dai lastu muqatilan lakum in hasalat minkumul mukhalafatu, ni ba mai yaƙakku ba ne idan wato kun saba mun, idan kun saba mun akan abin da nake kiran ku zuwa gare shi, idza alimtu zalika, idan na san haka.
Na'am.
To idan aka fassara ta da fassara ta biyu, to ayar an shafe ta da ayoyin yaƙi.
Na'am.
In kuma aka fassara ta da fassara ta farko, cewar ni ba mai saka muku ba ne a lahira, ran lahira ba ni zan muku hisabi ba, ran lahira ba ni zan ce wane shiga aljanna, wane shiga wuta ba, ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. To ayar tana nan mu kama ce ba a shafe ta ba. Wallastu alaikum bi wakil. Allah ya ce li kulli naba'in mustaqar. Duk wani labari da muke ba da, muke cewa abu kaza za a yi, abu kaza za a yi, to yana da waƙatun mustaqar, yana da lokaci ya ƙa'ufi, yana da lokaci da zai afku a wannan lokacin, wa yastaqirru, ya tabbata, wa minhu azabuku.
Na'am.
Daga cikin labaran da muke faɗa cewa za a yi, za a yi, za a yi, za ku gani, to daga ciki akwai yi muku azaba. Azaba da ake cewa in kun saba, in kun ƙi yadda, in kun ƙi karɓa, zan muku azaba. To shi ma in lokacin azabar yayi, to shi ma abin da ake faɗa ɗin za ku gani. Saboda haka wato labaran Alƙur'ani suke da labaran sunna, kowane abu yana da lokaci. In dai ƙur'ani ne ya faɗa abin, to abin nan waƙi'un la mahalata, zai afku ba makawa. In dai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abu ya ce zai faru, in dai ya inganta ya faɗa, to fa huwa waqi'un la mahalata, abin nan sai ya afku ba makawa.
Na'am.
Saboda haka da yawa an ka ɗauko a hadisan asharatu sa'ati, wato hadisan alamomin tashin alƙiyama, ko ka ɗau hadisin nan na arba'una, hadisi na biyu, ko fa akhbirni an amaratiha, ba ni labari absa alamomin alƙiyama, sai ce an talidal amatu rabbataha, ku yanga za ta haifi uwar gijiyarta, wa an tara hufata al'urata al'alata ri'a ash-sha'i, za ka ga wato marasa takalma, talakawa, matsiraita, masu kiwon dabbobi, ya taɗawa nuna filbun yani, suna tsawaitawa a cikin gine-gine.
Na'am.
Wannan ga alamar tashin alƙiyama ne. To yau haka ake yi.
Allah akbar.
An talilal amatu rabbata, ga shi nan duk yadda ka fassara, idan wato ka haifi ɗa ne ya zo ya zama shine kuma yake jagorancin ka, cinka da shansa, yana laƙuƙu, ba zai iya wa kansa komai ba, aka baka shi. Amma yau lamari ya juye, da cinka da shanka da suturarka da gurin zamanka da duk gudanawar rayuwarsa yana hannunka, yana hannunsa. An fahimta? Idan yadda aka fassara ne yadda kuyangi bayi kenan za a dinga sadaka da su, ya kai sadaka kuma su zama sun haifi ɗan da zai zama sarki kuma.
Ƙwarai.
An fahimta? Shi ma an yi a masarautu babu iyaka.
Allahu akbar.
Tarihin masarautu babu iyaka, an yi haka, waɗanda bayi ne matan sarakuna za su sadaka da su, su haifi ɗaɗan kuma ya dawo ya zama sarki, sai ya zamo ‘ya'ya kuma duk sun zamo ƙarƙashinsa. An fahimta?
Na'am.
Saboda haka duk yadda ka fassara an dalila a mutu rabbata ha, ko yau ka ga da kai ne yaron wani, kuma yanzu ya dawo kai ka samu kuɗi ka ke da shi, shi kuma kuɗin an karɓe, ya dawo kai ne kake taimaka masa. Shi ma an yi ya fi a rubuta a littafi, ya fi a ƙirga. An fahimta? Saboda haka alamomi. Sannan wannan taɗawulin fil bunyani, gidaje da ake yi hawa kaza, hawa kaza, hawa kaza, sai ka je ka ga galibi ba ɗan gari ne suke yi ba. An fahimta? Ko a kanan nan tamu, ko sai ka ga duk waɗanda suka shigo ne suna almajirai, watakila sanda suka shigo karatu suna almajirai, suna bara allazi wahidin, allazi wahidin, a haka a haka ya fara aike a gidan, ya samu gurin aike, daga nan ya samu gurin aiken nan kuma ya dan fara samun dan wani abu da zai tara, ya dan fara wata sana'a a unguwa yana dan yi, ko kuma a 'ya'yan gidan wani ya ja shi ya fidda shi kasuwa, shikenan kuma sai ya zama shine mai kuɗin. Kuma sai kaga kuma garin duka in kaga gida na wani a kasuwar Singa ko a kasuwar abu, sai ga ɗaiɗaiɗai ne na 'yan gari, amma duk yawanci na wannan wasu sun zo daga guri kaza, wannan ya zo daga guri kaza, wannan ya zo daga, to duka wannan duk amarat ne na, saboda haka li kulli naba'in mustaqar. In dai khabari, in dai daga Allah yake ko daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, to yana da lokacin da zai afku. Shi kuma Allah baya sauri. Lokacin da ya sa wa abu sai lokacin yayi. Dan cewar ya an faɗi magana har yanzu ba ta yi ba, ku ta ce ku ce, ba zai sa Allah ya rage wa abin lokaci abin ya zo ba, sai lokacin da aka sa masa. An fahimta? Sai Allah ya ce wa saufa ta'lamu, amma da sannu za ku sani. Wannan tahdidi ne ake musu su da suke ƙaryata azabar da ake cewa za su ga azaba, za su ga azaba, za su ga kaza, su ga, to ana za ku gani in lokacin yayi, to za ku sani, za ku ga abin da ake gaya muku. Allah ta'ala ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan ka ga waɗanda suke kutsawa da wargi cikin ayoyinmu, alƙur'ani kenan, su ne wa alƙur'ani izgili, suna wa alƙur'ani wargi. In ka ga irin waɗannan, in ana karanta ƙur'ani suna izgili, me suke cewa? Su ce ai wannan wato sihiri ne, ko waƙa ce, ko bokanci ne, ko haka dai su ɗauko wani abu da za su faɗa wanda za su yi izgili da alƙur'ani, ko a dinga dariya ko wani abu makamancin wannan. Allah ya ce in ka ga irin wannan, to fa'arid anhum, ka bijira ga barin su, wala tujalisu, kar ka sake ka zauna da su. Fa'arid anhum hatta yakudu fi hadisin gairi, har sai sun kutsa cikin wani zancen ba wanda suka ɗauko suna yi ba, sai sun kutsa. Duk inda kaga ana wa zancen Allah wargi, ko zancen manzo Allah sallallahu alaihi ana wargi ko ana wasa da shi, to nan ba gurin zama ba ne. An fahimta? Kuma har yanzu ana wasu zaka ga makarantar Qur'ani ne ma. An fahimta? Sakamakon rashin ilimi na addini, an yi karatu alqur'ani an zama an yi gaddanta, sai a mai da Qur'ani abun wasa, ana yi ana dariya, ana sheƙa dariya, ana wasa, ana karanta alƙur'ani, kuma wai mahaddacin alƙur'ani. An fahimta? To irin wannan gurin da kaga ana haka, to ta yi ka gurin. An fahimta? Qur'ani halara ce mai tsarki, ta fi ƙarfin wasa. An fahimta? Sifar Allah ce, zancen Allah ne, shi kuma zancen Allah sifar Allah ne. Da haka a zo ana karanta Qur'ani, ka ji in ana wa mutum liƙi, wai yana karin karatun Qur'anin kuma yana cewa wai a sa masa kuɗin duk ya shigar da shi cikin karatun.
Au, inna lillahi wa inna.
Eh, ko ba a gani gashi nan, sai kaga ana musaffa, ana yi, ana yi, ana yi, sai wani yana mai liƙi, sai ya shigar da cewa a sa masa a nan gefen, sai ya ce a sa masa a nan gefen, kuma da karin karatun Qur'anin da komai haka zai shigo da shi, kuma a sai ana sheƙe aya, ana dariya, kama ana wani dandali ne na kaɗe kaɗe da kalangu da shauransu. An fahimta? To inda kaga ana irin wannan, to ka nisanci irin wannan, saboda ai ba gurin wasa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi mace ma'a qaumun fi baitin min buyutin lahi yatluna kitaban lahi wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhumul mala'ikatu wa illa nazalat alaihimus sakinatu wa illa haffatuhumul mala'ikatu wa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa zakarahumullahu fi man inda.
Wato wasu mutane ba su taru a ɗaki daga ɗakunan Ubangiji ba suna karanta Alƙur'ani, suna mudarasan Ƙur'ani, wato wannan ya karanta, wannan yana ji, in ya gama sai wannan ya karɓa ya karanta, sai wannan ya karanta, haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce face mala'iku sun kewaye su, nutsuwa ta sauka gare su, rahama ta lulluɓe su, kuma Allah ya ambace su cikin mala'ikun da suke fadarsa, yana alfahari da su. Kaga kenan gurin Qur'ani gurin nutsuwa ne. Nazalat alaihim sakinatu, in kaga kwani sakinan nan bata sauka ba, to ba lalle ba karɓaɓɓen karatu ake yi ba. An fahimta? Ana yi ana wasa ana wargi, in kaga wannan ka bari. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhu. Malaman mu suna faɗa da duk waɗannan harji da ake wannan ku yi a yi shi a makaranta don kiyaye hadda yara, in ɗaliban da ake koyawa da waye, wannan ana koya musu don su riƙe Ƙur'ani, a riƙe hadda.
Na'am.
Akwai abu kaza guda kaza a Ƙur'ani, akwai abu kaza, amma wannan ba za ka karatu da shi ba, ba za ka zo ka karatu da shi ba. Banda nafsu ba abin da yake cikin wannan karatun. Nafsu ka ujubu da taƙama da jin, wato kana nuna gwanaye kai kayi nisa shine. To shi ko Qur'ani ya fi ƙarfin ka, sai ka cika ba imani wallahi.
Inna lillahi.
Wallahi ba a wasa da Qur'ani. Qur'ani ya fi ƙarfin wannan ai, ya fi ƙarfin wannan. Ka zo kana wai kana nuna. To ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin Muslim, wani bawan Allah ana ce masa Shafiyu, ya zo Madina, ya ga an kewaye wani dattijo fari ana zaune a gabansa yana ta karatu. Ya zo ya matso ya ce da Allah, wannan wane ne? Aka ce ai Abu Hurairah ne. Kai baka san shi ba, wannan ai Abu Hurairah ne. To so yana jin labarin Abu Hurairah. Da haka da kowa ya tashi, aka tashi daga majalisi, sai ya zo gurin Abu Hurairah ya gaya, ya ce da Allah, ina so ka gaya min wata magana da ka ji ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye ta, ka haddace ta, ka hankalce ta, kuma ka gane me Annabi yake nufi. Abu Hurairah sai su ma saboda tsaban nauyin tambayar, ka gayan a maganganun da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maganar da ka kiyaye, ka hankalce ta, ka fahimci me Annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam. Sai su ma ya sai na Abu Hurairah ya farfado, sai ya ce masa me kace? Sai ya ƙara maimaita mata tambayar, wallahi sai kuma suma. Ya ƙara farfadowa, sai ya kuma ce masa me ka tambaya ne? Ya kuma manta. Sai ya ƙara gaya mai, wallahi karo na uku sai ya ƙara suma. Sai da ya taso a na uku sai ya ce masa lallai ni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidan nan ba kowa daga ni sai shi. Sai ya ce min mutum uku su za a fara sawa a wuta. Na farko makarancin ƙur'ani, da mai kuɗi mawadaci kenan, da kuma wanda aka kashe a yaƙi. Waɗannan su ne za a fara sa su a wuta. Ranar alƙiyama Allah zai zo da mai kuɗi ya ce na baka dukiya, mai kai da ita? Mai kuɗin fa mai ciyarwa, wanda yake ciyarwa yake rabo ya ba wannan ya ba shi, za a zo da shi. Na baka dukiya, mai kai da ita? Ya ciya Ubangiji, ba wasu hanyoyi da kake so a ciyar da dukiya face na ciyar dan neman yardarka. Sai Allah ya ce kazzabta, ƙarya kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mala'ikun da suke filin alƙiyama sai su amsa su ce ƙarya kake yi. Allah ya ce kayi ne dan a ce kai mai ciyarwa ne, ka je an faɗa. Ku ja shi kan fuskar sa ku sa shi a wuta. Wannan tun ba a yi hisabi ba, ba a yi komai ba, sai a ja shi kan fuskar sa a yi wuta da shi. Sai a ce to a zo da wannan makaranta Alƙur'ani. Sai Allah ya ce na sanar da kai littafin da na saukarwa manzona, ya kai da shi? Cewa Ubangiji, na dinga karanta shi ana allail wa tsarafan nahari dan neman yadda zatinka. Allah ya ce ƙarya kake yi. Duk mala'ikun da suke kiyama su ce ƙarya kake. Allah ya ce kayi ne liyu qala annaka qari'un, dan a ce kai makaranci ne, kai gwani ne, kai gangaren ne. Ka je an faɗa. Ku ja shi kan fuskar sa ku yi wutar jahannama da shi.
Inna lillahi.
Sai a ja shi kan fuskarsa, shi ma a yi wutar jahannama. Shi ma wanda aka kashe a yaƙi a zo da shi, na baka lafiya ka yi yaƙi, ya kai? Ce ai na yi yaƙi, ba wani hanya da za a yi wani yaƙi da ban je shi ba, na yi kaza, na yi kaza, har aka kashe ni saboda ɗaukaka. Allah ya ce ƙarya kake, kayi dan a ce kai farisu ne, kai sadauki ne, to ka je an faɗa. A ja shi kan fuskarsa a yi wuta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bugi cinyar Abu Huraira. Sai na Abu Huraira da ya zo shi ma saboda hadisi musalsali, shi wannan Shafi'u da ya mai tambaya sai ya bugi cinyarsa ya ce yadda ne maka ɗin haka manzo Allah ya yi mun. Ya ce ya rantse da wanda numfashinsa yake kudurarsa, waɗannan mutum ukun su ne awwalu khalqillah yusjaru bihim nar jahannam, wata riwaya yus'aru. Waɗannan mutum ukun su ne wanda Allah zai fara hura wutar jahannama da su. To karatu alqur'ani wasa ne? Ba shi karatun qur'ani ana yin sa dan zatin Allah, ba wata manufa. An fahimta? A yi ƙur'ani dan zatin Allah, ba manufa. Amma a zo ana karatun alƙur'ani ana wasa da shi, ana nuna wai gwani, ana ziga ka, ana ce maka. Shi yasa in kai karatun alƙur'ani ka yi ƙoƙari ka zo ka samu ilimi na addini. Shi gardi wai sai ya ce wai ya samu ƙur'ani kuma wani karatu zai yi, saboda jahilci wai ba bai ayi hadisin ba da wuyu nuna wani karatu zai yi. An fahimta? Ai ƙur'ani ka samu alƙur'ani, to kuma sai ka zo ka san ma'anoni na alƙur'ani, ka san ladubban alƙur'ani, ka san abin da yake kanka. Shi alƙur'ani in ka same so ake ka je ka bauta a Allah da shi, kuma ba za ka taɓa samun jalabi kamar alƙur'ani ba. Ai ba za ka taɓa samu ba jalabi kamar alƙur'ani, babu. Abinda za ka riƙe ka ga sutura, ka ga ɗaukin Allah, ka ga taimako, arziki ka yi shi, ‘'ya'yanka su yi, ‘'ya'yan ‘'ya'yanka ya bi su, ba kamar ƙur'ani wallahi, babu kamar alƙur'ani. So da haka, amma shi alƙur'ani yana da doka, sai mutum ya bi dokarsa. In ya bi dokarsa, yanzu kowa ya sani mahaifin Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u, Sheikh Muhammadu Rabi'u, ya zauna a Zaria, harkar karatun ilimi a Zaria shekaru da yawa, ina ga ko 10 ne, yana yin shafa'i da alƙur'ani, yana yin shafa'i da wuturi da ƙur'ani kullum. Amma har ya baro Zaria ba a san ya haddace alƙur'ani ba. Karatun ilimi kawai yake guraren malaman da yake karatun ilimi a gunsu, ba wanda ya san ya haddace alƙur'ani. Balle wai ya nuna alƙur'ani tsakanina da Allah ne, Allah ya san na haddace, ba sai na zo garin Zaria ina nuna musu ni ma haddace. Da daddare za a tashi shafa'i da wuturin da ake da shugaba yake raka'a 13 alaihi salatu wasalam, to a shi za a sauke alƙur'ani. Haka aka yi rayuwar, aka to aka ci gaba. Sau da haka wani ya zo shi ma yana bara gurin Shehu Gibrima, kuma wai makaranci alƙur'ani, ce kai ka san ƙur'ani, ka haddace ƙur'ani, kake bara, kake zaune cikin talauci, ka tafi ka je kai ta karanta alƙur'ani. Ce ƙur'ani, kana da ƙur'ani kake bara, kake yawon maula ƙur'ani? Ce ka je kai ta karantawa. Ai ko ya je ya biya zauna yana ta karatu, ko kan shekara malam Allah ya kawo buɗi. To idan mutum ya samu tsarki, kana ibadu, istighfari, salati, hailala, kuma kana biyantawa da karatun alƙur'ani, ai za ka ga abin da baka tsammani. An fahimta? Amma a zo a da alƙur'ani ya zama abun wasa, ana wasa da alƙur'ani, ba daidai ba ne ba. Duk tunƙawo ne, ka auna ga duk wannan abin da zaka zo kana yi karatu, kana gwada akwai abu kaza a ƙur'ani, duk sai ka kawo su. Akwai ka bari wannan idan darasu aka zauna ana yi a tsangaya, ana koyawa su ɗalibanku, kuna koya musu, wannan ba matsala, a koya musu. Duk wani manhaji ne naku wanda kuke yi na yadda za a yi wa ƙur'ani riƙo gangam. Sannan shi biyo ƙur'ani ta baya me yake nuna, wani saƙo yake bayarwa? Kamar ka zo ka ɗauko ƙur'ani ya sun ka ɗauko ta daga subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, ka kuma yi inna ma amru haka, ka biyo ta ta baya, to shi ne kake so ka nuna? Haka shi ma gwaninta kawai ake so a nuna cewa za a iya karatu ta gaba, za kuma a iya karatu ta baya, har da ku na daban ne, a zo a yi ta girmama ku, a yi ta waye. To abun gudun ka a je sakamakon ka na lahira ake baka, ka je kiyama a ja ka fuskar ka a ce a yi wuta da kai, saboda duk abin da kake yi don mutane kake. Alƙur'ani ya fi ƙarfin a yi shi don Dan mutane. So da haka a daina makaranta alƙur'ani. Allah ya girmama wanda Allah ya bashi ƙur'ani, ya zaci Allah ya yi wani baiwa fiye da tasa, ya kankanta abin da Allah ya girmama. An fahimta? Ka kankanta abin da Allah ya girmama. To amma ka girmama alƙur'ani, duk abu mai alfarma ai ba kaman ƙur'ani. To Allah ya ce wanda ya girmama abin da Allah ya ba wa alfarma, shi ya fi alkhairi gare shi gurin ubangijinsa. An fahimta? A kai ne yawon can neman wannan kana yi duka wai don ka burge masu kuɗi, kai istimalan su, a baka abin duniya, a baka wannan, a baka wannan, a baka wannan, duk ba daidai ba ne ba, sam sam sam. Sannan kuma abin da ya fi dai takaicin ya zama ana karata Qur'ani maimakon a ga ana kuka. Karata alƙur'ani maimakon ya sa ka kuka, a'a, wai kana yi wai ana shakiyanci, ana dariya, ana hira ma, kana hira a ƙur'anin, kana shigo da Hausa, kana shigo da kaza, abu kaza guda kaza ne, menene a ƙur'ani fa kana shigo da wannan. Malaman mu suna cewa ko in dai karatu tilawa ake kawo musaffa, ba buƙatar ka zo ka ce suratul baqarati madaniyatun wahaya, ka faɗa ayoyinta, ba buƙatar wannan. Dan wannan ba ƙur'ani ba ne, ba karatu ba ne wannan. An fahimta? Saboda haka ba a wasa da ayoyin Allah. In kuma mutum yana wasa da ayoyin Allah, yana irin wannan, to zai gamu da mai ƙur'ani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shine za ga to yanzu wanda suka riƙe ƙur'anin, magabatan suka yi hidiman suka yi, ya kake ganin bayan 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 su? To su yanzu na zamanin da suke zuwa suke irin waɗannan wasannin, me kake gani? Wani tasiri kake gani? Ina wani kusanci da Allah? Ina wani wula? Yau ana gidan wancan mai kuɗin, gobe ana gidan wancan, a je a yi masa karatu, kowa kira a yi masa ko bai kirawo ba, a zo a ce an yi masa karatu, ko a kira a ce an maka sauka ba, kai baka sa ba, kai baka ce a yi maka ba. Kawai me ake yi? Ana neman kuɗi ta ƙarfin ƙur'ani. Malam, kana da ƙur'ani, kana da ƙur'ani, kana wannan. Bayan Allah da suka riƙe alƙur'ani, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, saboda yawan jama'a, saboda baya son yayi missing ɗin karatunsa, yana yin subu'i subu'i ne, subu'i biyu yake yi, ɗaya yayi da ƙur'ani, ɗaya yayi da ka, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Subu'i a sati yake yin sauka biyu, sauka ɗaya da tilawa, sauka ɗaya kuma da takara. To in mutane sun fara yawa, shi kuma baya so ya yi missing ɗin karatunsa, wallahi sai ya sa a ɗauko mota kawai a fita, a sa a ɗauko mota kawai fito ya shiga mota. Kaga wanda kuka zo kun ga za a fita, ai ƙwaya afuwa, wallahi karatunsa zai yi na ƙur'ani. Sai an fita kawai ya dama da takararsa, ya fito da takararsa yana yi. Wallahi sai an je gurin da ya san in an dawo daidai tafiyar har gida zai karasa wannan subuyin, sannan sai ya ce a juyo. In an juyo yana karatunsa, in ya zo to ya yi karatunsa, ba ku zo kun tsare shi bai yi karatunsa na alkur'ani ba. Da Allah ya ka gani, ya kaga haske a kansa da 'ya'yansa da jikokinsa da ma masoyansa wanda suka bi gwadabin irin gwadabin da ya bi din, ya ka gani? So da haka ƙur'ani a daina wasa da shi. In kaga kuma ina faɗa, duk musaffar da kaga ana irin wannan, tashi ka bata. Shedanu ne a gurin, ba mala'iku ba ne, sam sam sam. Eh, shedanu ne a gun, ba mala'iku ba ne. Duk musaffar da ake wannan wasannin, ana karatu, ana shigo da Hausa a cikin karatu, ana cewa a saka wa mutum, mutum yana karatu yana a saka mai kuɗi a gefe, a mai menene, yana wannan, to wallahi ka tashi ka bar gurin.
Gaskiya ne.
Yau wannan ba mala'iku ne a gun ba, shedanu ne a gurin. Idza ra'aita alladhina yakuduna fi ayatina fa'arid anhu, ka bijira gabarin su, kakka zauna musu ta yakudu fi hadisin gairi, ya sai sun kutsa cikin wani zancen. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu, in ma shaytan ya mantar da kai, kana zaune ka manta cewa abin da ake yi ɗin nan fa ba daidai ba ne, shaytan ya mantar da kai, to fala taqud ba'da zikra ma alqawmiz zalimina. Kana tunawa, Allah ya ce kakka ci gaba da zama da mutanen da suke azzalimai. Fihi waqtu zahiri mawdi al-mudmar ko ya ce fala taqud ba'da zikra ma ahum, dan an kawo siffar su, allazina yakuduna fi ayatina. Amma ya ce ma alqawmiz zalimina, dan ka san sunan su, mutane ne waɗanda suke azzalimai. Wannan nau'i ne na wato wasa da ayoyin Allah. Sannan wasa da ayoyin Allah nau'i ne na gurin da kaga an zauna ana hira, ana tattaunawa, sai wani ya ce ai Allah ya ce kaza kaza, sai wani ya ce sannu kaza, to shi ma tashi ka bar gurin. An fahimta?
Wani ya kawo aya ya ce ai Allah ya ce kaza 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 kaza, sai wani yake wargi yake izgili, to shi wa tashi kamar gurin. An kawo zancen Allah ko an kawo zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana wargi ana izgili, to ka bar gurin. In ka manta daga baya ka tuna ana yi sai ka tuno fa an yi wannan, Allah ya ce bayan ka tuna kakka ci gaba da zama tare da mutanen da suke azzalumai. Fala taqud ba'da dhikra ma alqawmi zalimin. Lokacin da wannan aya ta sauka, musulmi suka ce to idan dai tunda lokacin wannan a Maka ne ake wannan magana, a lokacin kafirai ne suke yin wargi suke, saboda kafirai ba su da zance in sun zauna a harami sai dai zancen lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an yi aya kaza, an ce masa kaza, an ce mai kaza, ai kaza ne, ai kaza. To su kuma muminai su ma suna zaune a gurin, ba kuma abin da za su iya yi, suna ji ana izgili ga Qur'ani, a ce waƙa, a ce bokanci, a ce sarefa, a ce tsafi ne, a ce kaza, suna zaune suna ji ana faɗa. Shine Allah ya musu kashedi ya ce to ku daina, in kuka ji, in kuka ga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu da wargi suke faɗan irin waɗannan zantukan, to ku tashi. In ma suna yi sai kuka ci gaba da zama, mantawa kuka yi. Allah ya ce da to kun tuna ku tashi ku bar cikinsu. To musulmi suka ce to in dai ya zama da duk sanda za su yi magana akan Alƙur'ani da izgili, in dai duk sanda aka ce su yi maganar nan sai mun tashi, to gaskiya dai zaman masallaci shikenan, mun rabu da zaman harami, dan dai ba su da wani zance ba wannan ba, kuma sai dai in ba za mu yi ɗawafi ba. In dai za mu yi ɗawafi to za mu ji an soki Alƙur'ani suka yi. To shine sai Allah ya saukar da aya ta gaba.
Na'am.
Allah ya ce ma alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in walakin dhikra la'allahum yattaquna. Allah ya ce laifin da suke ɗauka na kutsawa da suke cikin ayoyinmu, to ku da kuke tsoron Allah, to laifinsu ba zai shafe ku ba.
Na'am.
An fahimta? Amma duk da haka dai zikira, ku tunatar da su, ku yi musu wa'azi, la'allahum yattaquna, ko sa daina kutsawa dai cikin wargi da wasa cikin ayoyinmu. An fahimta? A nan ayoyin guda biyu sun nuna mana abin da Bahaushe yake cewa zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai.
Na'am.
Anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Wato kakka tambayi halin mutum, tambayi halin abokinsa. Waye abokinsa? Abokinsa wane ne? Tambayi mai halin abokin nasa. Dukkan aboki yana koyi da abokinsa. Almar'u ala dini khalilihi fal yanzur ahadukum man yukhalilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana kan ɗabi'ar abokinsa, ɗayan ku yayi duba ya ga da wa zai yi abota. Shi yasa ce la tusahib illa mu'minan wala yakul da'amaka illa taqiyyun. Kada kai abota sai da mumini, kada wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Shine Ibnu Ata'illah as-Sakandari yake cewa la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka ala Allah maqalu. Kada ka yadda kai abota sai da wanda halinsa zai zaburi naka halin. Kada ka yadda kai abota sai wanda maganarsa tana shiryar da kai zuwa ga Allah, ba wanda ka ɗare shi ba, wanda ya ɗare ka. Ta yanda in kai kana yin nafila raka'a biyu, shi yana yin 10 misali.
Na'am.
To in ka haɗa abota da shi, yau da gobe kai waye ka ji ka waɗo ka zo 10 nan saboda zaman tarayya. Yana yin salati 2000 ko 5000, kai kana yin 100, to aboce shi, kana nan wata yankan kai ma ka zo ka tar da shi. Shine kada ka aboci wanda halinsa ba zai zaburi naka ba. An fahimta? Saboda me? Rubbama kunta musi'an fa'arakal ihsana minka suhbatuka ila man huwa aswa'u minka hala. Ibn Ata'illah ya ce abin da yasa nace kakka aboci wanda halinsa ba zai zaburi naka ba, da yawa baka da kirki, me laifi ne kai, amma kuma sai ka dinga ganin kai mutumin kirki ne. Me yasa kake ganin kai mutumin kirki ne? Saboda ka aboci wanda ka fi shi kyakkyawan hali. Kai sai ka dinga ganin kai na kirki ne, wani gashi nan da kake abota da shi ko sallah ma a jami'i baya yi, ko fitowa sallah ma baya yi, ko haɗa sallah yake yi. To kai sai ka dinga ganin kanka mai kirki ne, Wannan ko ba ƙaramin bala'i ba ne.
Subhanallah.
Shi yasa ya ce ka aboci wanda ya fi ka himma, ta yadda kullum kai za ka dinga ganin ka taƙaita. Wannan shine hikimar abota shehunai, ba wani manufa ba bayan wannan. Bayan wannan ba wata manufa ta bin shehunai, babu, saboda halinsu ya zaburi naka halin. Kaga irin yadda suke himma wajen ibada, kaga irin haƙurinsu, kaga irin juriyarsu, kaga irin kawaicinsu, kai ma sai kaga kai ko ba kai irin nasu ba, to ka kwaikwaya.
Kai koya.
Tashabbahu in lam takunu mislahu, inna tashabbuha bil kirami falahu. Ka kwatanta, ka kwaikwaya, ko dai baka zama irinsu ba, domin kwatantar masu girma akwai rabauta a ciki. Saboda haka kada ka yadda ka dinga zama da mutanen banza.
Gaskiya.
Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar.
Inna lillahi.
Kakka karkata zuwa mutanen banza, ka karkata ka zama ka ba su kulliyar ka, kana zama da su, kana tarayya da su. Allah ya ce sai wuta ta shafe ku, kai da shi din. An fahimta? Yawwa, kakka yadda ka zauna da mutumin banza. To kana nan a ɗabi'atu ta surƙo ɗabi'a, hali yana satar hali. Kana nan yau da gobe sai ka ga wani abu nasa mara kyau kana ɗiba a hankali, a hankali, a hankali, kana ɗiba. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka wannan ayoyin guda biyu sun gwada mana haka. Ka bar shi yasa ka ji malam mai Ahalari ya ce wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu bi ghairi darurati.
Wala.
Baya halatta ga mutum ya abota da fasiki ko zama da fasiki in ba larura ba. Larura irin zaman mota ta haya, ka shigo ya shigo, ba yadda za ka yi, a yi a gama a rabu. Ko zaman ofis, a ma'aikata ce, kai aiki ka zo gurin, ba kai ka kashi ba, ba kai ka ɗauke shi ba, saboda haka dole ba yadda za ka yi. To shi ma kuma sai ka kula da walakin zikira la'allahum yattaquna. In za a zo da nau'in abubuwan da bai kamata ba, sai kana nuna abu kaza bai dace ba, abu kaza bai dace ba. Abin da kaga kuma yafi ƙarfin ka, ka tashi ka matsa. Ina fata an fahimta. Shine abin da ayoyin suke nuna mana. Allah ya ce walakin zikira la'allahum yattaquna, ko wa zalil ladina.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع. وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا. لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa zaril ladina takhazu dinahum la'iban wa lahwa. Kabar waɗannan da suka riƙe addininsu, suka riƙe shi a matsayin wasa da wargi saboda izgilin da suke yi da shi, wannan ka rabu da su, ka basu. Wagarrat humul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Saboda haka kakka bujira gare su. Wannan duka kafin umarni ne da yaƙi. Wa zakkir bihi, Allah ya ce ka ci gaba da yin wa'azi da Alƙur'ani, shine lamirin. Ka ci gaba da yin wa'azi da Alƙur'ani. Wa za ka yi wa wa'azin? Ka yi wa mutane wa'azi da shi. An tubsala nafsun bima kasabat, dan kada a sallama rai zuwa ga halaka da sababin abin da ta aikata, a miƙa ta zuwa ga azaba da sababin abin da ta aikata, wanda laisa laha min dunillahi waliyun wala shafi, wato ba ta da wani mai ceto ko mai taimako in ba Allah ba wanda zai hana a yi mata azaba. Wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadhu minha, in za ta ba da fansar fansa, dukkan fansa, dan ta fanshi kanta ga barin azaban lahira ko ga barin shiga wuta, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Wa Allah yana faɗa law anna lahum ma fil ard jami'an wa mislahu ma'ahu labtadaw bi. Yawa, da suna a ce duk abin da yake ƙasa duka na duniya A ce kai da riɓanyan duniya, duk kuɗin duniya da ninkinsu, a ce su bayar don su fanshi ransu daga azabar lahira, Allah ya ce Allah ba zai karɓa ba. Shine wa in ta'dil kullu adlin la yu'khadhu minha. In za ta ba da fansa, dukkan fansa ba za a karɓa ba don ta fanshi kanta da shi, ba za a karɓa ba. Allah ya ce ula'ika alladhina ursilu bima kasabu, waɗannan su ne waɗanda aka miƙa su zuwa ga azaba, aka miƙa rawukansu zuwa ga azaba, bima kasabu, da sababin abin da suka tsorurta na laifuka. Lahum sharabun min hamimin, suna da wani abin sha, wani abin sha ya tabbata gare su wanda yake min hamimin, daga ruwa wanda ya isa mutuƙa cikin zafi, wa azabun alim, da kuma azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakfuruna, da sababin abin da suka kasance suna yi na kafirci, ma'ana bi kufrihim, sababin kafircinsu. Na'am.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا.
Na'am.
ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران.
Na'am.
كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى.
Na'am.
وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Allah ta'ala ya ce kul, ga ya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anad'u min dunillahi, yanzu ma bautawa wani Allah, ma la yanfa'una, abin da ba zai amfane mu ba, bautarsa ba za ta amfane mu ba, wala yadurruna, sannan kuma rashin bauta masa ba zai cuce mu ba. In mun bauta mai ba zai amfane mu ba, in ba mu bauta masa ba kuma ba zai iya cutar da mu ba. Su ne gumaka ko? To ma la yanfa'una wala yadurruna wa nuraddu ala aqabina, a mai da mu absa digadigan mu, ma'ana mu zama mushrikai, ba'da idza hadana Allah, bayan Allah ya shirye mu zuwa musulunci. Ai haka ba zai yiwu ba kuwa. Kallazi stahawatu shayadinu, kamar wanda shedanu suka batar da shi fil ardi, a ban ƙasa, hairana, halin kasancewarsa yana mai rudu, ya rude, bai san ina zai tafi ba. Halin ko lahu ashabun, yana da wato abokai, rifqa kenan, yad'unahu, da suke kiransa, ilal huda, zuwa shiriya, liyahdu dariqa, dan su shirye shi ta farki. Ya ƙulu lahu, suna ce masa i'tina, ka zo mana, amma baya amsa musu wannan kiran da suke masa. Saboda haka sababin kin amsa kiran kuma sai ya halaka. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hudallahi, shiriyar Allah shine addinin musulunci, huwal huda, shine kaɗai shiriya. Inna dina inda Allah al-islam, addini yardajje a gurin Allah shine musulunci, shiriyar Allah shine shiriya. Abinda duk ba addinin musulunci ba kuwa bata ne. Wa umirna, an umarce mu, linuslima, ma'ana mu miƙa wuya, musallama, li rabbil alamina, ga ubangijin talikai. Ma'ana linuslima, ma'ana mu kaɗaita Ubangiji, mu jawo zuwa ga ubangijin talikai, mu miƙa wuya gare shi. Na'am.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Sannan an umarce mu mu tsaye da sallah, mu tsaye da sallah, sannan kuma mu ji tsoronsa tabaraka wa ta'ala, ma'ana mu sadar da umarni, mu nisanci hane-hane. Wa huwa allazi ilayhi tusharuna, Ubangiji shine wannan da wato za a tara ku zuwa gare shi ranar alkiyama don hisabi.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, bil haqqi, da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Ya Rasulullah alayka salatu wassalam, ka tuna ranar da Ubangiji zai ce zama, take sai abin ya zama. Ranar kiyama kenan, Allah zai ce da halitta ku tashi, kowa sai ya tashi.
قوله الحق.
وله الملك يوم ينفخ في الصور. عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
Qawluhu alhaq, zancensa, faɗinsa wanda yake na gaskiya, wanda yake mai afkuwa, la mahalata, ba makawa sai ya afku. Wannan zancen cewa ku tashi, kowa ya tashi, wannan zance ne na gaskiya wanda zai afku, babu makawa sai an tashi kiyama. Wala hul mulku yawma yunfaku fis suri, mulki ya tabbata gare shi ranar da ake yin busa a ƙaho, busa ta biyu kenan daga Israfila. Wani bai mallaki komai ba in ba shi ba, shine zai ce limani da mulkul yau, mulki na waye a yau? Ce lillahi alwahid alqahar, mulki ya tabbata ga Allah makaɗaicin sarki wanda yake mai rinjayen da ba a taɓa rinjayensa ba kuma ba za a rinjaye shi ba. Saboda haka walahul mulku yawma yunfaku fis-sur, ranar busa ta biyu kenan shine za a yi wannan maganar busa ta biyu. Ita busa ta farko kowa zai mutu ne in an yi. To a busa ta biyu kuma kowa sai ya tashi. An fahimta? Yawwa, shine wani fika fisuri fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, ko waji'a bin nabiyina wa shuhada, ko to wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha. To za a yi busa ta farko, kowa sai ya mutu. Allah ya ce sai a sake busa ta biyu kawai kuma shikenan kowa sai ya tashi yana sauraron hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine kiyama, tashin da ba kowa komawa kenan. To shine busa ta biyu wanda Israfilu zai yi, mala'ika Israfilu ko shine wanda aka wakilta da busar ƙaho ko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta ya zan huta a duniya, ma'abocin ƙaho ya haɗiye ƙaho yana sauraron izini, ƙaho yana bakinsa jira yake kawai a ce ya busa. Shin wala Adamu Allah ƙara masa yadda ya ce ba ƙaho ne irin wannan da ka sani ba, ya ce ma'ana ce. Ma'ana ce, wato an yi magana ne da abin da aka sani. Yawwa, an yi magana ne da abin da aka sani, ya ce amma ma'ana ce. Bayan Allah suka ce wani isimi ne zai ja kawai shikenan. Da ya faɗi sunan shikenan an ƙare. An fahimta, kowa sai ya kwanta da yawwa yunfaku fisur. Annafakatu saniya min Israfila. Yawwa, alimul gaibi an jago?
Na'am.
Alimul gaibi wa shahadati, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine masanin fili da ɓoye, wato ma gaba wa ma shuhi, da abin da ya faku da abin da ake gani. Wa huwa lakim, Ubangiji tabaraka wa ta'ala gwani ne cikin halittarsa, alkhabiru masani ne da ɓoyayyen abubuwa, ya san ɓoye kamar yadda ya san fili, tabaraka wa ta'ala. Saboda haka nan an ce wala hul mulku ko yawma yunfaku fis suri, an fahimta, yana wato mulki ya tabbata gare shi ranar da za a yi busa cikin ƙaho. An fahimta? To ai mulki ba iya wannan rana, lillahi al'amru min qabl wa min ba'd. An fahimta? Yawwa, mulki ya tabbata ga Allah tun gabanin ran kiyama da bayan kiyama duka shine mai mulki. To Allah ya keɓanci wannan lokaci da cewa wala hul mulku ko wa in kana al mulku lillahi mutlaqan. Me yasa? Li'annahu fi zalika alwaqti la yamliku ahadun shay'an mimma kana yamliku fi dunya. Yawa, domin a ranar alkiyama wani abu da da kake mallaka a duniya, ka ce gidana, rigata, kazana, duk waɗannan, to a kiyama ba wannan. Me yasa? Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Subhanallahi. Ai gashi kun zo mana ɗaiɗaiwa yadda muka halicce ku da ɗin nan, kamar yadda muka halicce ku a farkon marra, gashi kun da mana. Ma'ana dai kama ba da ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina, yanda muka fara halitta farko haka dai za a dawo. An fahimta? To gashi kun zo mana ɗaiɗaiwa, ba wanda ya isa a ran kiyama, ko hannunka baka isa ka ce hannuna ba. An fahimta? Hannunka baka isa ka ce hannuna, kafata, wane mutum? Wala shi yasa Allah yake faɗa cewa limanul mulkul yawma. Yawa, saboda mulkin a duniya ma na Allah ne, amma a duniya ana samun wani ya ce a ce wannan sarkin kaza, wannan ya mallaki kaza, wannan ya mallaki guri kaza, ai wane shine mamallakin kaza a duniya. To a nan kuwa ba wanda zai ce Ya mallaki komai. Shi sa Allah ya ce wala hul mulku yawma yunfaku fis suri alimul ghaibi wash shahada huwa al-hakimul khabir. Na'am.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce iz qala Ibrahimu li abihi Azara, ka tuna ka ambaci ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da baffansa Azara. Yawwa, shine abu anan baffa, haka malaman mu suka tafi. Saboda shi Annabi Ibrahim yana cikin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma nasabar manzo Allah tsarkakakkiya ce tun daga sayyidina Abdullahi har zuwa Annabi Adam alaihi salam. Yawwa, babu wani wanda ba mai sujada ba a ciki. Allah ya ce Allah biya raka hina taqum wa taqallubaka fis sajidina. Akwai wanda suka ce taqallubaka fis sajidina ma'ana jujjuyawar haskenka cikin masu sujjada, daga wannan annabi zuwa wannan annabi, daga wannan salihi zuwa wannan salihi, daga wannan wali zuwa wannan wali, tun daga Annabi Adamu hatta aka cika nabiyan. An fahimta? Saboda haka shi yasa malamai suka ce nan abu kuma dama Allah bai ce wa iz qala Ibrahimu liwalidihi ba. Yawwa, shi walidu, kalmar walidu a larabci shine ba amfani da ita li ghairil abi, ba ga wanda ya haife ka ba. An fahimta? Amma shi ku abu Qur'ani ya gwada mana cewar ana iya amfani da ita ga ɗan uwan baba, ƙanin baba ko wan mahaifi, a ce masa baba. To ko a Hausa ba ka ce baba wani, an san to ba babanka mahaifi ba kenan. Ko in ka ce baba wani, to ba babanka mahaifi ba ne. Ko a Hausa, yawwa, baban mu wani, to an san ɗan uwan mahaifinka ne ko wansa ko ƙaninsa. Yawwa, to da haka wannan baba Azara ne, shi ɗan uwan mahaifin Annabi Ibrahim ne, amma ba shi ne mahaifinsa ba, dan su mushrikai najasa ne, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa radiyallahu anhu, yace Allah ya ce innamal mushrikuna najisun. Saboda haka ba yadda za a yi, yace Allah ma akhraja nabiyyan min nutfatin munajjasatin bil kufri qaddu. Shehu Tijjani ya ce Allah bai taɓa fitar da wani annabi daga ruwan halitta wadda take ta wadda aka cuɗanya ta da najasa ba tun da ake. Allah bai taɓa haka ba, saboda innamal mushrikuna najisun da Allah ya faɗa, wala yaqrabul masjidal haram ba. Saboda haka ba yadda za a fito da tsarkakakkun bayi kuma su fito daga ruwan halitta wanda yake na najasa da kafirci, bayan Allah ya ce su mushrikai najasa ne. An fahimta? Saboda haka sannan har ila yau Shehu Tijani radiyallahu anhu ya faɗi cewar Annabi Ibrahim alaihi salam da ya kira Azara, ya kira Azara, Azara ya ƙi karɓa musulunci. So da haka yayi bara'a da gare shi. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Da ya bayyana gare shi cewa maƙiyin Allah ne, saboda haka sai ya bara'a, ya ce bada bayyana bayyana ko wal adawatu ko. Saboda haka yayi bara'a da shi, ba ni ba kai, kaza kaza aka rubu. To Annabi Ibrahim kowa ya sani bai haihu ba da wuri, sai da ya girma, sai da ya shekaru, wataƙila ka ce sama da shekara 100. Sannan ya sai da Sara matarsa, ita bata haihu ba, sai sarkin Misira ya bata kuyanga. Da ya bata kuyanga, ita ce sai da Hajaru. Da ya bata sai da Hajaru, ita kuma sai ta bawa Annabi Ibrahim ita, ta ce masa to gashi nan ta zama matarka ko baiwarka, kai sadaka da ita, wataƙila a samu rabu, tun daga shekaru sun ja. Haka ko aka yi, Allah ya tabbatar. Saboda haka aka haifi Annabi Isma'ilu alaihi salam ko. To sannan ita ma saboda jarumtar da sai da Sara ɗin ta yi, ita ma Allah sai ya dube ta, ita ma sai aka ce ita ma an ba ta ɗan ko. Mala'ika Jibril lokacin da zai zo ya kifar da mutanen Suduma, ya biyo hanya, an turo shi ya je ya kifar da mutanen Annabi Lutu, ya halaka su, an daina su, shikenan kawai za a tashe shi, lokaci yayi. Aka ce ya biya gurin Annabi Ibrahim kafin ya ji. In ya je ya gaya masa cewar ita ma sai da Sara an ba ta ɗa namiji, za ta haife shi. Sai to ya zo ko ya samu Annabi Ibrahim. Na zuwa Annabi Ibrahim ya ga baki bai ya abu ce a ai kaji kaji an aiko mu ne zuwa mutanen Annabi Lutu, za mu je yau ne za a wanda za a halakar da su, mutanen su duma za a kifa su, za a ɗaga sama a girgi, za a kifa su. To hankalin Annabi Ibrahim sai ya tashi.
Sai ce a halakar da gari akwai muminai 300 da kaza ya faɗa da ya ce a halakar da gari akwai mumini kaza, ya ce a halakar da gari har ne ya ce a halakar da gari akwai mumini guda ɗaya, ya ce a ya ce to inna fi haluɗa. Allah ya ce a gaya Annabi Ibrahim na hannu a alamu biman fiha, eh mun fi shi sanin wanda yake ciki, mun san da annabi Lut lanunajjiyannahu wa ahlihi illa mar'atahu kanat min al-gabirin. Eh ka gaya masa ya kwantar da hankalinsa, za mu tseratar da shi da ahalinsa, sai dai matarsa ta kasance cikin wanda za a wanzar cikin azaban. Ya ce to da nutsuwa ta zo kuma aka zo a ce to aka gaya Annabi Ibrahim cewar to matarka za ta haihu. Allah ya ce wa mar'atuhu qa'ima. Da aka gaya mata tana tsaye sai da Sara fa dhahikat ko fa basharnaha bi ishaqa, muka gaya mata dan namiji ne sunansa Ishaqu, wa min wara'i ishaqa Yaquba. Kaji isa mala aka ce shi ma ishaqa zai girma, in yi girma zai aure, zai haifi ɗan namiji ne, ɗan sunansa Yaqubu shi ma ba sai wanda ba a haife shi ba an ba da labarin. Eh ta ce Allah ya ce kalu, ta ce me ta ce? Qalat ya wailata a'alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Ce ikon Allah, yanzu na haihu, ga ni tsohuwa, ga mijina shi ma tsoho ko inna hadha la shay'un ujab. Allah ya ce a ta'ajabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Yawwa, to lokacin da aka haifi Annabi Isma'ilu, aka haifi Annabi Ishaqu, sai ga Annabi Ibrahim yana gode wa Allah, yana alhamdulillah allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaqa inna rabbi la sami'ud du'a. Na gode wa Allah da ya bani Annabi Isma'ilu, ya bani Annabi Ishaqu alal kibari bayan na tsufa, shekaru sun ja. Yace rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati, ya Allah ka sanya ni mai tsaye da sallah da ni da zuriyata. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karɓi roƙona. Sai ce rabbana ghfirli wa li walidayya, ya ce ya Ubangiji kai mun gafara, kai gafara ga mahaifiyata da mahaifina. To kuma ya can ya ce Azar ya rabu da shi ba ni ba kai, kuma nan ya zo yana cewa kai gafara, kuma bai ce li abawaya, ya ce wali walidayya, wanda suka haife ni. Shehu Tijjani ce in ka duba wannan ayar za gane Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne. Yace inda shi yasa ma Allah ya kawo Azara, ya ce wa iz qala Ibrahimu li abihi, bai shiru ba sai ya ce Azara dan ka bambance ba mahaifinsa wanda ya haife shi ba. Tambaya aka yi wa Shehu Tijjani aka ce masa me zai faɗa game da an ce nasabar manzo Allah ba kafiri, to kuma ya za a yi da faɗin Allah? Shine ya ba da wannan amsa. Eh saboda haka nasaba ce kamar yadda Busi yake faɗa, ba dalil wujudi minka karimin min karimun min karimin aba'u kurama nasabun tahsibul ula bihulahu qalladat hanu juma al jawza'u. Saboda haka nasaba ce aban wa umman, dukkanin su tsarkaka ne, dukkanin su masu matsayi ne a gurin Allah. Eh dukkanin su masu matsayi ne a gurin Allah, kuma abinda duk suka ɗauka na haske to babu wanda kuma ya sami wannan falalar, kowane ne kai kuwa. Suna da wata maziya, ko da kwa su ba annaba ba ne, to suna da wata maziyar da kai baka same ta ba, wanda da Allah ya masa baiwar biyowa wa nasiyan ko mahaifi ko mahaifiya, wanda duk wanda Allah ya masa baiwar biyowar hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kansa, to ya samu abin da ko kai wane in ba a yi ma wannan ba to baka samu wannan ba. An fahimta? Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato duk wanda ya samu wannan sirrin sai dai haƙuri. Wato taguwa ce ta ɗauke shi fa kwana 9 ko daga Maka zuwa Madina, amma sai gashi ta samu makamin wahayi. Kwana 9 ta ɗauki manzo Allah, amma da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale ta, za fa innaha ma'muratu, eh za ta karɓi umarni daga halara. Allah zai gaya mata ina za ta sauka, inda za ta sauka nan ne masauki, ku bari ma fa innaha ma kwana 9 ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tafiyar da suka yi ta hijira. To ina ga kuma Sayyida Amina alaiha salam da ta ɗauki haskensa wata 9. Shi yasa aka daina ɓoye mata komai. Eh aka daina ɓoye mata komai alaiha salam, komai tana gani. Duk su wani annabawa, duk abin da yake ɓoyayye Komai sai da ta zama tana gani, wani abu nesa da kusa duk ya zama ɗaya a gurinta. Alayhi salam tana gano katangun Busra daga ƙasar Sham, kilomita dubu da wajen 500 ne. Tana Maka, amma kaga ana magana kilomita 1500 ya fi Kano da Legas. Ya fi Kano da Legas, amma yadda kake ganin gidan nan da yake gaban mu ɗin nan, to haka take gano katangun Busra daga ƙasar Sham, daga Makka a ɗakinta. Alasa kuma manzo Allah ya tabbatar da haka. Ya faɗi cewa Sayyida Amina tana ganin wannan. An fahimta? Eh, saboda haka wannan Azara nan, na ji wani wararrabo ko a wannan watan na azumi yana ta Professor Ibrahim Ahmad Maqari shine ya kawo wannan magana ta Shehu Tijjani kwabo da kwabo, ta cewar Azara ba baban Annabi Ibrahim ba ne, mahaifi dan uwan mahaifin shi ne. Ya kawo hujjoji, to wai shine zai mai martani. An fahimta? Wai shi dole farin cikinsa a ce ga wata najasa a cikin nasaba mai tsarki. A shi ne wani shi sa muke ce muku mutanen nan makiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ai ta cewa an zafafa, ba wani zafafa. Ya ga karatu tabbatacce wanda in ka bi shi karatu ya fita lafiya nan, ya tsarkake nasabar nan daga duk wani datti. Kai kuma sai ka ce a wannan karatun da ya tsarkake nasabar nan ba shi zaka bi, mai dattin zaka bi, dole ya ka lanƙaye dattin. Kuma wannan so ne? An fahimta? To wannan shine karatu na gaskiya. An fahimta? Saboda haka babu wani abu da yake na abin asha a cikin nasaba. Nasaba ce wadda take Mustafa, wadda aka zaɓe ta, sai an zaɓe ka, sai an zaɓe ka, sai an tace ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda lungu biyu ya tsage, illa kuntu fi khairihima, ya ce sai na zamo cikin mafi alherin su. Shehu Tijjani ce radiyallahu anhu, a hakan ma wani makiyin Annabi zai iya cewa to ai shi ai tunda Annabi ya ce fi khairi ma, nan ba yana nuna wai muminai ba, ai ana samun alhairi cikin kafirai ko? Ya ce za a iya cewa ai akan samu kafiri mai kyauta, mai amana, mai kaza, ai wannan alheri ne. Shehu Tijjani ce in ka faɗa mana haka, sai mu ce maka tun da Allah yake zamani, tun daga Annabi Adamu har zuwa bayyanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa wani zamani da za a ce yau zamanin nan babu mumini ko ɗaya ba. Ba a taɓa yi ba. A ce duk duniya kafirai ne ba mumini ko ɗaya, Allah bai taɓa haka ba. To tun da haka ne, in dai zamani da mumini a kowane zamani, sai a zo a ce manzo Allah ya ce da an rabu gida biyu to ni zan zama cikin mafi alheri, sai a ce wai kuma ga mumini, wai kuma sai hasken manzo Allah ya bi kuma cikin kafiri, zai yiwu? Shehu Tijjani ce to fa baɗala hujjatuka bi haza, hujjar da ka kafa da wannan magana da muka kawo ta ruguji. Annabi sai ce ba yadda za a yi lungu biyu ya tsage sai an zaɓi ina ne yafi. Kai ko duka nan waɗannan mutanen kirki ne muminai, sai Allah ya duba to waye imanin sa yafi ƙurewar maleji, to ta nan za a bi. Haka Allah ya dinga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaɓi zaɓi, a zaɓa a ɓangaren iyaye mahaifa mata, a zaɓa a ɓangaren mahaifa maza, haka aka dinga yi har bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan Azara a daina sa shi, har mawaƙa da suke waƙa masu jero nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai a ce Annabi Ibrahim shi kuma dan Azara ne, Azara kuma a'a, a daina liƙo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Azara a cikin. Da haka ma abin da yafi ka tsaya a Adnanuwa ya fi sauƙi. An fahimta? In ka karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo nasabarsa zuwa ga Adnan, sai ya ce daga nan wato masu nasaba suka yi ƙarya. An fahimta? Yawwa, daga nan ma min huna kazzaban nasabuna. Da haka sai a tsaya iya Adnan ɗin nan. Daga nan saboda zuwa an kai saba za ka yi ta samun iska, kuma abin da ya sa don gudun kakkasa ko kafiri ba ka sani ba. An fahimta? Eh, da haka ya fi dacewa a tsaya akan Mu'addu dan Adnana ko Adnana alladhi yantahi nasabu ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, yanzu ka riki gumaka su zamo ababen ya lokaci yayi. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ayi mu tashi kanta insha Allah. Amin.